Wannan bawan Allah da ya mutu 1975 da duk mutane suka ruɗu da shi, ai wani daga cikin sarakuna ya haɗu da shi a hajji, aka kawo mana shi Najeriya. Shi ke nan fa wannan fitinar Allah ya jarabe mu da ita, ba wani abu ba ne fa. Kuma abokin irin su Gowon ne, irin su Ironsi, ai ba Ironsi ba, wannan na Ghana, ba kafin Rawlings can, Kwame Nkrumah. Yauwa, waɗannan shugabannin a lokacin sojoji ba ruwansu ma da musulunci kwata-kwata. To manyan abokansa ne. Aka je aka ɗauko waɗannan mutum aka nuna wa mutane babu malami da ya san annabi sai shi. Aka yi ta yawo da wannan abun. Allah zai sauke, Allah ya kyauta. Shi yasa ba sa son a yi karatu. Ba sa son a yi karatu. Da aka ku tashi ku yi karatu shine kawai makamin da kuma maganin duk wasu abubuwa. Ba faɗa. Ba faɗa. Su suke ai faɗa. Dama daga an yi faɗan sai a ce me to kowa ya daina. To kuma dama so suke in aka yi faɗa su suka ci nasara. Dan Allah shi yasa kullum muke faɗa, dan Allah a kwantar da hankali. Karatu shi kawai muka iya. To ai ta yi, a haddace abubuwa, a riƙe hujjoji, a san dalilai, a fahimci waɗannan matsalolin yadda suke. Ba zagi, ba cin mutunci. Za a yi kaza? Eh, za a yi. Saboda me? Saboda dalili. Allah ne ya ce a yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ba za a yi kaza ba, a'a. Saboda me? Ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah. Shikenan. Lakum dinukum waliyadi. Allah ya taimake mu. Ina faɗin wannan ne don ku ji cewa da Allah a kwantar da hankali. Wani abubuwan duk ba abin rikici ba ne. Rikicin an yi manya sama da haka. Yawwa, an yi manya sama da haka. Don haka waɗannan a zamanin yanzu kar a bari a tada hankalin mutane. Insha Allah ta'ala abubuwa duk za su wuce. Allah ya sani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. A ‘yan uwa, a karatun da zai yi tsawo shi ya sa muka yanke wannan raguwar a karatun da za mu yi ne akan wannan munafiki, wato Birnin Kudu. Dole mu kira shi da munafiki saboda ya tabbata duk siffofin munafukai yana tare da shi. Kuma za ka ce limi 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 kamar mutumin kirki, amma kazzabu ne. Gashi makaryaci, gashi munafiki, gashi ya iya makirci, amma shi tunaninsa ba a gano shi. Za mu bi zantuttukansa daki-daki mu ba shi amsa. Wawa in ya yi magana sai a bi shi da irin wautan da ya yi irin maganganu.
Karatu yawa yanzu daga cikin waɗannan, wannan bawan Allah da ya mutu 1975 da duk mutane suka ruɗu da shi, ai wani daga cikin sarakuna ya haɗu da shi a hajji aka kawo mana shi Najeriya. Shi ke nan fa wannan fitinar Allah ya jarabe mu da ita, ba wani abu ba ne fa.
Shi wannan mutumin, wani mutum da ya mutu 1975 yana magana ne da Shehu Ibrahim Inyass. A tarihin Shehu Ibrahim Inyass, ɗaya daga cikin sarakuna ne ya haɗu da shi a Saudiya, shi ne ya ɗauka ya kawo shi, shi kenan wannan shi ne mafaran fitina, in ji wannan shi la'ananne. Alhamdulillah, wannan shi ne alkhairin da kasan nan ta samu. A sarkin Kano na lokacin, kakan wayan nan, shi ne ya gamu da Shehu Ibrahim Inyass, wanda kuma kafin ya gamu da shi ma ya yi mafarki cewa zai gamu da kudubin zamanin. Shi ne ya tafi Saudiya Ya gamu da Shehu Ibrahim Inyas, ya nemi Shehu Ibrahim ya zo Nigeria, kuma haka Shehu Ibrahim ya zo ya ziyarci Nigeria. To yanzu wannan, yanzu masallacin da yake sallah fa a birnin Kudu, masallaci ne na kofan sarki yake sallah. In dai ban manta ba haka aka ce mu. Amma kaga ya raina sarakuna, har da cewa ɗaya daga cikin sarakuna shine ya gamu da shi, shine ya ɗauko masifa da bala'i ya kawo. Amma kuma da yake shi munafiki ne, a kofan masallacin kofan sarki yake sallah, amma bai ji kunyar raina sarakuna ba, bai ji kunyar raina sarakuna ba. Kuma fa masallacin masarauta fa ka sani masallaci ne na kaf mutanen al'umman gari, ba na 'yan izala ba ne, ba na ubanka ba ne, ba na gidanku ba ne, masallaci ne na gama gari. Kuma ka zauna a ciki kana cin mutuncin wasu bayin Allah. Wannan abun fa shi sarkin da ya ajiye ka ya sani cewa wannan cin mutuncin al'umma ne. Inda ya tabbata a masallacin sarki yake sallah, to wannan fa cin mutuncin al'umma ne. Yawa, wannan cin mutuncin al'umma ne. Don duk masarautan kasan nan 'yan ɗarika ne suka kafa shi. Duk masarautan kasan nan tushensa 'yan ɗarika ne. To, alhamdulillahi, a masarautan Kano ba bala'i ta je wa al'umman Kano ba, alkhairi ta je wa al'umman Kano. Yawwa, dan Shehu Ibrahim bai zo ya koyar da ta'addanci ba. Shehu Ibrahim bai zo ya koyar da kashe-kashen mutane ba. Shehu Ibrahim bai kawo Boko Haram ba. Shehu Ibrahim bai zo ya koyar aje a sa bom a cikin masallaci ba. Shehu Ibrahim bai koyar da aje a kama musulmi a yanka shi ba. Shehu Ibrahim bai zo ya koyar da a yanka musulmi ba. Bai koyar ba. Bai koyar da ta'addanci ba. Amma gashi nan ya tabbata, Baffa Hotoro ya gaya wa duniya Jafaru da Albani su suka koyar da ta'addancin Boko Haram. Ta'addancin Boko Haram. Ashe babu fitina a kasan nan da aka samu kamar samun Wahabiyawa. Tunda 'yan izala suka bayyana a Nigeria ba sake samun zaman lafiya ba. Ba sake samun zaman lafiya ba. Ba sake samun zaman. Kafin bayyanar izala, tsakanin musulmai da kiristoci da maguzawa da pagan ana zaune lafiya. Tsakanin kabilu ana zaune lafiya. Tsakanin addinin musulunci mabambantan akidu ana zaune lafiya kalau. Ana sallah masallaci guda, ana mu'amala iri guda. Amma tun da izala ta bayyana, in baka sani ba bari mu gaya maka, ba Shehu Ibrahim ya kawo fitina ba. Sinannu la'anannu marasa albarka yan izala su suka ji suka kikkiro mana fitina, suka kawo mana bala'i, suka kawo mana bala'i, ba Shehu Ibrahim ba. Yawwa, in ba ka manta bari mu tuna maka, bari mu tuna maka. Ido kamar bera, ba abin da ya sani in banda munafurci da zagi da zagin sufaye. Saboda haka ba 'yan ɗarika ba Shehu Ibrahim ya kawo bala'i a ƙasar Nigeria ba. 'Yan izala su suka kawo fitina da bala'i zuwa Nigeria. Wannan mun ganta. Kuma farkon abin da izala ta yi ita ce raba mutane da iyayensu. Raba mutane da iyayensu. Da zunnan in ban manta ba na yi recording. A wannan yana cewa a duk wani ɗan izala mafari sai da ya yi fada da ubansa. Wannan shine farkon izala a ƙasar nan. Wannan shine farkon izala. Wannan shine farkon izala.
A danna shi sarki dai. Mu ji me yake shi kuma.
Samu zuwa ba matsayin ubansa ya tura wakili ne Malam Lawal Abubakar, shi ya wakilci malam. An a kirkiro izala. Duk wanda an wayen mu wanda an Najeriya ya san wanda izala ta taso. Ai izala ya yi faɗa da ubanai. Eh? Haka ne ko ba haka bane? Akan gaskiya. Akan sunnar manzon Allah ɗan izala na iya faɗa da ubanai. Ya yi ba ma yana iya ba, ya yi faɗa da ubanai. Duk mun yi faɗa da uwayen mu nan da kuka ganin mu. Eh? Gaba da gaba na tsaya mun kai da babana. Lokacin nan sannan ba a fahimta ba. Kun gane ko? Dan izala an amshe mai mata, ana batun a sa lalle da ɗaya an gama komi akan.
Sallallahu alaihi wasallama. An ka taho su sai da attahir, sannan su an manyan mallaman izala sun ka ce mana ba a cin yankan mushriki. Je ba mun yi magana yankan mushriki ba. Sun ka ce ba a cin yankan mushriki da kuɗinka duk muna aikin albashi, sannan ana biyan mu albashi ga kuɗinka, amma duk naman duk shanun da aka yankewa garin da an ka ce yankan mushriki na, sai ka zanna kai wata guda baka zan saukan nama ga bakin ka ba. Sannan in na ciji mutum wanda kasan bakin maciji ya ci da sai a mai treatment na maciji. Kai wata guda baka sa tsokan nama ga bakin ka ba, sai dai in ka zo ka kama yawo kenan. Wace irin miya ta ce mai kifi ta, to in mai kifi ta tana ci, tunda shi kifi ba a shar'anta yanka ba. Ka zanna da kuɗinka ga hannu baka da halin cin abinci. In ka sai bakunci wani gari duk yankan mushrikai na, sai dai ka sai burodi da mineral ka sha. Constipation ya kama a cikin ka ya bushe. Dan Kano mai kama a wurin shan burodi da Coca Cola. 1984 ina ABU ban mancewa. To kowane weekend Kaduna nika yi ne inda Mallam Abubakar Gumi ina karatu. To in na shiga cikin gari ina
Shi din ne dai Bello ya bani.
Allah a Birnin Kudu yanzu kai ka manta da wannan? Duk ɗan izala sai da ya yi fada da ubansa, ya ce bai ya ce shi ma sai da ya yi fada da ubansa, kai sai da ma ubansa ya kore shi a gida, shi shekara da shekaru a masallaci yake. Yanzu wani addinin Annabi Muhammadu ne? Addinin Allah ne wannan? Addinin da Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمن وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. A wannan addini kuma fa bayo ya zo ya samu babansa mushi kafirin ba ne fa, babansa yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, a musulunci ya haife shi, a musulunci ya haifo uwarsa. Amma aka zo aka ce masa uwarsa da ubansa kafirai ne, mushrikai ne, yankan su makaji abin da ya ce yankan mushrikai ba a ci. Wannan fa shine fa bullar izala. Birnin Kudu ka manta? Ka manta? In maye ma ya manta, ya bai manta ba. Saboda haka wannan fa mafarar izala a nan ta faro fa. Kai yanzu wani kai kana da in banda rashin kunya irin naka ka fito ka ce wai Shehu Ibrahim ya zo da ya zo ya shi ne ya kawo fitinan nan, wani sarki ya je ya ɗauko shi kaza. Kai kana da bakin wannan magana? Eh? Birnin Kudu sinannu la'anannu 'ya'yan zani anguwa duk shi ne fa a izala suka taru fa. Ɗan izala ya saya wa ubansa rago, mun gani a kasan nan. Ɗan izala ya saya wa uwarsa nonon fulani, duk mun gani a kasan nan. Gashi nan ya boda bakinsa yake ce ba ɗan izalan da bai fada da ubansa ba. Wani mutum ya fito jihadi zai tafi. Manzo Allah ya ce yaya? Ya ce Rasulullah jihadi zai ce ka nemi izinin iyayenka? Ya ce bai nema ba. Ya ce kuka ma suke suna. Ya ce yadda ka sa su kuka ka je ka sa su dariya, kuma su ne jihadinka. Jihadi za a jefa. Manzo Allah ya komar da su, ya komar da shi. Wannan shine fa musulunci. Duk wani wanda yake da hakkin uwa a kansa, manzo Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Ranar Juma'a zai hau mimbari, aka ji ya ce amin. Da ya sauko sau uku, aka ce sallam mun ji ka ce amin amin sau uku. Ya ce Jibrilu ne ya zo mun, duk mutumin da ya tarar da iyayensa guda biyu ko ɗaya daga cikinsu bai yi musu abin da zai shiga aljanna ba, Allah ya turmusa hancinsa wuta. Wannan shine fa masan iyaye a musulunci. Amma Allah ya yi uwa ka uba kada uwarsa da ubansa, ya kafirta su, ya mushirin kaddar da su akan kuma me? Akan son rai, ba akan addini ba. Ka manta dan izala a nan muna nan Nigeria aka ce za a kafa shari'a Zamfara, ba irin rayukan da ba su tafi lahira ba. Kuma ƙarshe gashi nan dukka politics ne. Yanzu ina shari'ar? Aka je aka kama hannun wani aka yanke a Zamfara. Daga nan aka dinga samun bala'i tsakanin musulmai da kiristoci a ƙasar nan, aka dinga kashe-kashe, wai za a kafa shari'a. Duk wannan fa izala suka kawo mana bala'in nan. Suka ce ba za su ci yankan musulmai yan uwansu ba. Gashi na yabon ya faɗa, ya ce mushirikai ne. Suka ce kifi kawai suke ci, ba za su yi sallah a masallatan musulmai ba.
Kafin bullar Izala duk masallatanmu ɗaya ne. To ya kawo fitina? Shehu Ibrahim ya kawo fitina ko Izala ta kawo fitina? Ga sinannun da suka kawo mana wannan bala'in duk a ƙasar nan. Ba dan mu sake sauraron sa kaɗan.
Kuma abokin irin su ga wanne irin su Ironsi, ai ba Ironsi ba, wannan na Ghana, ba kafin Rawlings can Kwame Nkrumah. Yauwa, waɗannan shugabannin a lokacin sojoji ba ruwansu ma da musulunci kwata-kwata. To manyan abokansa ne. Aka je aka ɗauko waɗannan mutum aka nuna wa mutane babu malami da ya san annabi sai shi. Aka yi ta
Wannan fa ba shi da abokanai, su Yakubu Baban, su Nkrumah na Ghana, su wane ne? Ba siyasa na sa muku hoton halakakke Gumi. Halakakke Gumi tare da fasto gashi tare da arne. To Birnin Kudu ya zaka ce? Gashi nan tare da halakakke Gumi. Ga su nan, ga Kirista gashi nan yana dariya sun hada sun yi hoto. Kaga ba shi da aminai in ba shi ba. Da Gumi ya halaka a Ingila. Kar ku ji haushi na, su ne suka ce za a iya kalman halaka da kalman mautu da kalmar wafati duk ɗaya ne. Shi ma kuma da ya zo cewa ya Shehu Ibrahim ya mutu. Saboda haka ni ma zan faɗa, shi yasa kar ku ji haushin mu, in ka kausasa mu ma za mu kausasa. Ubanka bai fi ubana ba, malaminka bai kai malami na ko takalmin malami na bai kai ba. Bilal Zilala Ibrahim, takalmin Shehu Ibrahim ya fi irin Gumi cikin trailer 1000. Saboda haka ka san da haka, in ka taba mutuncin Shehu Ibrahim zan ɗauko Gumi in gaggaura masa. Sanda ka san da haka, in ka taba nawa malamin, ni ma na san kana da malaman da in na taba su zaka ji haushi. Shi yasa na ɗauko maka gashi nan, ga arna biyu suna haɗe, ga arna biyu wanda duk bala'in duniyan nan Gumi shi ya kawo mana a ƙasar nan. Tsohon alkali, tsohon korarren alkali shi ya kawo mana wannan masifa a ƙasar nan. Tsohon alkali korarre shi ya kawo mana wannan bala'i a ƙasar nan. Duk bala'i sai da ya sa aka kakkashe iyayenmu da kakanninmu. Duk muna da tarihi. Birnin Kudu in ka sani ba muna da mun sani. Abubakar Gumi shi ya sa Sardauna aka dinga cin mutuncin iyayenmu da kakanninmu. Ga halakakke, ga kafiri munafiki anan, shi da kafiri dan uwansa. A nan a lokacin Gongola, a zamanin Gongola, sai da wannan Sama'ila Iblis yana cewa da ɗan ɗarika gwara arne, gwara ku arna ku zo mu haɗa kai mu yaki 'yan ɗarika. Tun a zamanin Gongola muna da ƙasar din. To ga wanda suka kawo mana bala'i da masifa. Kamar yanzu yadda kalmomin da ya faɗa, Shehu Ibrahim ya yi wafati a Ingila, sai suka lokacin suka dinga zagi, gashi nan shehin na kuma a Ingila ya je ya mutu kaza da sai gashi nan Gumi shi ma ya je ya mutu a Ingila. Lamarin duniya baya jira lahira. Kuma alhamdulillahi an ga yadda aka yi jana'izan Shehu Ibrahim, amma shi har yau ba wanda zai baka labarin jana'izan Abubakar Gumi. To ga wanda suka kawo mana silar bala'i a Nigeria ba Shehu Ibrahim ba. Zuwan Shehu Ibrahim alhairi ne, saboda daga kaga almajiran da Shehu Ibrahim yake da su a Nigeria har yau har duniya, duniyan Wahabiyawa, duniyan Wahabiyawa, ba wai Nigeria ba, duniyar Wahabiyawa ba su da almajiran da Shehu Ibrahim yake da shi. A Kano da kake magana kadai, malaman da suka yadda suka sallama Shehu Ibrahim, uwarka da ubanka ba su haifi irinsu ba. Billahi la ilaha illa huwa, uwarka da ubanka ba su haifi irin almajiran da Shehu ya bari a Kano ba. To kaga alhamdulillah Shehu Ibrahim alheri ya kawo, ba bala'i ya kawo ba, ba masifa ya kawo ba. Birnin Kano Shehu Ibrahim alheri ya kawo. Ka dubi dai almajiransa gabar yamma kudu arewa duk cikin Nigeria almajiransa ne. Duk wani malamin da ya kai ya kawo almajirin Shehu Ibrahim ne.
Kuma kyakkyawan mu'amala shi yasa ya mu'amalanci, ya yi mu'amala da Kiristoci, ya yi mu'amala da Musulmai. Ana zaune lafiya kalau. Amma dukkan tun da kuka bayyana a ƙasar nan sai kuka sa gaba tsakanin Kiristoci da Musulmai. Yanzu abin da Trump yake faɗa, ai ku kuka zo kuka dasa mana bala'in a ƙasar nan. Arna wane ne haka in kuka hau mimbari kuke zage su, kuma ku kuke neman 'ya'yansu, ku kuma kuke neman kuɗinsu. Munafukan Allah ta'ala. Saboda haka kai da tarihinka gaba ɗaya tun daga Gumi da Abakar su Sama'ila Idris an kamo har zuwa yau ba tarihin kirki daga 'yan iska da sai wani tsohon soja, sai wani tsohon korarren alkali da tsohon korarren soja mai dafa tuwo a soja martaba tuwo aka ce yake yi. Wannan fa su ne izalar fa. Suka haifa, suka haifa. Aka zo aka yi ta rikice-rikice, aka ƙarshe suka zo suka haifa mana wasu yara guda biyu, su sunansu Albani da kuma a Jafar. Suka zo suka tayar mana da Boko Haram. Wannan muna maimaitawa, almajirinku da bakinsa ya faɗa. Muna da kasa-kasai har volume 4 yayi ko volume 5 ne. Kuma duk ya kawo dalilai. Jafar yana cewa sai mun yanka, sai mun sa boma-bomai, sai mun harba arburshai. Duk ga sanan muna da kasa-kasai. To ashe wa ya kawo mana fitina? Ku kuka kawo mana fitina da bala'i. Duk ɗan izala idan ya dawo daga Jami'atul Madina, to an koya masa ta'addanci, an koya masa kin musulman 'yan uwansa, an koya masa kin ya kashe musulman 'yan uwansa, da haka yake shigowa Nigeria. Wannan fa shine fa. Mu ci gaba da sauraron sa.
Yawo da wannan abun Allah zai sauke, Allah ya kyauta. Shi yasa ba sa son a yi karatu. Ba sa son a yi karatu. Da aka ku tashi ku yi karatu shine kawai makamin da kuma maganin duk wasu abubuwa. Ba faɗa. Ba faɗa. Su suke ai faɗa. Dama daga an yi faɗan sai a ce me to kowa ya daina. To kuma dama so suke.
Kaji munafiki. Wai ba sa so a yi karatu. Yanzu Allah na tuba, kai zaka gaya mana karatu. To dala in ba mu da karatu, ya aka yi muka koyawa ubanninku karatu? Ya muka yi aka muka koyawa uwayenku wankan janaba da alwala da sallah? Ya muka yi muka ɗaura wa iyayenku aure? In dai ba mu da karatu, kaga dukkan ku 'yan sinannu ne. Saboda mu muka ɗaura auren uwayenku. Kai din ne da na san ubanka da uwarka ba 'yan izala ba ne. Kai din da na tabbata uwarka da ubanka ba 'yan izala ba ne. Kai ɗin nan ka uwarka da ubanka kana so da baka so, 'yan ɗarika su suka ɗaura wa uwarka da ubanka aure. To in dai su jahilai ne, ya aka yi suka ɗaura auren? Kaga ya kamata a je a canja auren su. Ya kamata a je a canja auren su. Kuma duk ibada da suka yi na banza ne. Yanzu kai ne malami, kai ne kasan addini, kai ne kasan karatu. Kuma Albani Zaria da bakinsa ya faɗa, ya ce duk barazanan banza ne, ya ce wallahi tallahi duk karatu yana tsoro a wajen wayannan malaman. Ya ce duk izalan duniya ya ka tara su, ya ce ba mai fassara maka Muhtasar al-Khalil. Dukka wannan sun ya faɗa ya maimaita.
Suna ɗaukan.
To saboda haka menene abin da zai sa a mu yi wannan abu? Me zai sa? Wai ba sa so a yi karatu, su fitina suke so a tayar kar a yi ba'ada. To akwai fitinin ne kamar ɗan izala? Tun da aka yi tarihin Nijeriya babu bala'in da ta addabi Nijeriya yau shekara 15 har yanzu muna cikinta. Fitinan Boko Haram. Kuka ga mana Boko Haram. Wahabiyanci su ne da wannan. Wahabiyanci tarihin sama Amerika su suka bayar. Shi yasa duk kasan da Amerika ya shiga yau ISIS su suke mulkanta. Yanzu shine abin da suke so su yi wa Nijeriya. Kuma duk bala'in daga wajen ku.
In Aka yi faɗa su suka ci nasara. Dan Allah, shi yasa kullum muke faɗa, dan Allah a kwantar da hankali. Karatu shi kawai muka iya. To ai tai a haddace abubuwa, a riƙe hujjoji, a san dalilai, a fahimci waɗannan matsalolin yadda suke. Ba zagi, ba cin mutunci. Za a yi kaza? Eh, za a yi. Saboda me? Saboda dalili. Allah ne ya ce a yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce. Ba za a yi kaza ba? A'a. Saboda me? Ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah. Shikenan. Lakum dinukum waliyadi. Allah ya taimake mu. Ina faɗin wannan ne don ku ji cewa da Allah a kwantar da hankali. Wani abubuwan duk ba abin rikici ba ne. Rikicin an yi manya sama da haka. Yawwa, an yi manya sama da haka. Don haka waɗannan a zamanin yanzu kar a bari a tada hankalin mutane. Insha Allah ta'ala abubuwa duk za su wuce. Allah ya sani.
In kana neman munafiki, in ka samu wannan, in an yi fada su suka ci nasara. Saboda haka duk suna yi ne saboda a zo a daina. Kai kuma ka ji abin da yanzu sharrin da ya yi. Ya ce mu karatu muka iya, ba zagi ba cin mutunci. Alhali gashi yanzu fa wannan mutumin da ya mutu shekaru 1975 da wani sarkin garin nan, sarki da wani ɗaya daga sarakunan Nijeriya suka hada shi a sarki, to shi ne sababin bala'i. To wannan ba cin mutunci ba ne? Wannan ba zagi ba ne? Ka ji yadda zai wautar da mutane. Sannan kuma yau bai wuce kwana sati ba inda za ku gane shi munafiki ne. Ya zo yana neman haɗin kai da 'yan ɗarika da sufaye, saboda me? Yanzu yana da buƙata a haɗa kai da su masussuka. Ku ji yanzu abin da yake cewa.
Aka yi mamaki yadda masu bin ɗariƙun sufaye a zamanin yanzu, maimakon su taimaka wa musulunci ya koma yadda yake kafin, har waɗanda suke girmamawa duk sun yaƙi waɗannan abubuwa. Ka karanta littafan Shehu Usman Dan Fodiyo a zamanin yanzu ba a daɗe ba, ya yaƙi waɗannan abubuwa. Duk abin da ya shafi abota wani wanda ba Allah ba, ba abin a taimaka masa ba. In ka taimaka wannan ba izala kai ba, musulunci kai. To wasu su sun ɗauka gaba ɗaya Ibn Taymiyya, Ibn Abdul Wahab, izala, salafiyya su ne suka zo da wani sabon abu. Alhali abin da ya auku hakikatan.
Innal munafiqina fi darqil asfali minan nar. Kaji munafiki ko yau bai wuce sati ba yana tausasa zance, yana kwanciyar magaribi magaribi, saboda me? Yana so wai zai ɗebe kafan mu. Sufaye na wannan zamani, shi Shehu Usmanu Dan Fodiyo shi ya yaki irin wayannan. Wannan idan ka yi ba da izala ka taimakawa ba, munafikin Allah ta'ala. Wai bai wuce sati ba fa yayi karatu nan. Amma da yake shi munafiki bai san shi munafiki, sai dai ayyukansa su haskasa shi. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alim bima kanu yakzibuna. Wannan shine fa. Ku ji kuma cin mutuncin da yake wa ma'aiki, wai har yana cewa shi Allah ya isa an yi masa kaza da kaza da kaza.
Wanda ya ce abi Allah kuma shi za a yi wa ƙaryar shi ne maƙiyin annabi.
Annabi akwai wanda ya kai ka.
To Allah ya isa. Wannan wani abu ne da gaskiya in wasu sun yafe, hakika in dai mutumin kirki ne a tsaye akan hanya, to yana cikin abin da ba za ka yafe shi ba. Za a zagi uwa, a zagi uba, da cin mutunci da ƙarya, amma wannan sai a gaban Ubangiji. Duk wanda ya faɗi wannan, ni dai wallahi ban yafe masa har abada. Sai mun tsaya a gaban Ubangiji a tabbatar masa cewa ƙarya yake yi, duk girmansa.
Ka saya dai a cewa za a saya, amma ba sai an tabbatar masa karyansa ba. A'a, ai Allah Ubangiji adali ne. Yawa, iya dai abin da za ka yi, kai baka yafe ba, za a saya a gaban Ubangiji, nan ne huruminka. Amma za a tabbatar masa da karyansa? A'a, ba haka ne maganan yake ba. A'a, za a tabbatar wa mai gaskiya gaskiyansa, za a tabbatar wa makaryaci karyarsa. Haka zaka ce lolo, haka zaka ce. Saboda ai kotun Ubangiji ne ba irin wanda ka sani ba ne.
Yawwa, saboda haka Allah adali ne. Wa ma rabbuka bi zallami, billahi la ilaha illa ba kotun Ubangiji ba, a kotun duniya sai na tabbatarwa duniya kai makiyin manzon Allah ne. Billahi la ilaha illa huwa, kai tataccen makiyin manzon Allah ne. Ga misali ɗaya.
In dai hankalin Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da al'asharatul mubashsharun bil jannati da sauran sahabbai ahlu badrin da sauransu, aka shigo tabi'ai manyan bayin Allah nan masu bautar Allah da suka karɓi ilimi daga sahabbai da atba'u tabi'ina irin su Imamuna Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, in duk waɗannan hadisan sun tsallake su ba su fahimci sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su ba, haba bawan Allah. A yanzu babu wata bid'a sai face masu ita babban abokin gabansu shine nassi. Nassi ko na Alƙur'ani ne, daga yayi magana akan bid'ar su zaka ji suna kyamar karanta wannan aya, ballantana a ce hadisai. Yanzu nan zaka ji sun ce ƙarya ne, ba su yadda ba, saboda sun gina gaskatawa ko ƙaryatawa akan abin da ya dace da son zuciyarsu. Shi yasa zaka ga a zamanin nan a samu wasu makanikai da za su shiga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce wai in ka ji hadisi ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to su ba za su yadda ba. Yaushe aka yi hadisin da ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai babu shi.
Kaji ko? Yanzu akwai tataccen makiyin manzan Allah kamar wannan. Shi wai bai gama hadisin da yana taba mutunci maza. Shi yanzu a wajensa daidai ne da hadisi Muslim ya kawo inna abi wa abaka finnar. In aka ce ubansa da uwarsa suna wuta zai ji haushi. Amma shi wannan hadisin yayi masa daidai. Yayi masa daidai da aka ce iyayen manzan Allah suna wuta. To yanzu akwai makiyin manzan Allah da ya fi ka kai? Su sahabbai ma fa in hadisi na bai maza ce wannan hadisin bai yi ba. Hadisin da aka ce manzo Allah yana fitsari a saye, su ma sahabban ba su yadda ba. Su ma ba su yadda ba. To wannan shi ne fa. Wai a zamanin nan, ba a zamanin nan ba. Imam Suyuɗi sai da ya rubuta littafi bayan littafi, littafi bayan littafi, wajen littafi 10 don ya siratar da iyayen manzon Allah. Ashe ba a zamanin nan ba ne, ba a zamanin nan ba ne, ba a zamanin nan ba ne. Tun a zamanin da. Saboda haka kaga wannan shine dalilin da yasa aka ce ku makiya Annabi Muhammadu ne. In kuma hadisin da yake daga darajar manzon Allah sai kun kai shi kasa. Yanzu wannan ta burka da ake na Lawan Tramol, menene ya tayar masa da hankali? A'a, an haifi manzon Allah da shayi. Saboda haka an bambanta shi da sauran halittu. Saboda haka hankalinsa ya tashi. Hankalinsa ya tashi. Ai tumakai ma, a kafirai ma, kaga magana. Saboda me? Saboda yana ganin cewa wannan zai ɗaga darajar manzon Allah. To akwai kiyayyen da ya wuce wannan? Hadisin da zai yi darajar kasa da aka ce a kansa akwai kwarkwata, to wannan ku a wajen ku ya inganta. Iyayensa suna wuta ya inganta. Yana fitsari a saye ya inganta. To in dai hadisi yana taba mutuncin manzala, mu bai inganta ba wajen mu, ko Buhari ko Muslim ya ruwaito shi. Wannan shine magana. Kuma hadisi in dai tana faɗa darajar manzon Allah ne, to billahi duk yadda kuka raunana shi, mu a wajen mu ingantacce ne. Saboda me muka inganta shi? Saboda darajar manzon Allah ya fi haka. Yawa, in aka ce manzon Allah an haife shi da shayi, mu darajar manzon Allah wajen mu ya fi haka. Saboda haka ba abin da zai rikitar da kwakwalwar mu har mu ce hadisin da ifi ne, a ba saboda mun san darajar manzon Allah ya wuce haka. Kuma ba mu muka rubuta ba. Kafin a haife ku, kafin a haifi iyayenku sama da shekarar 1300 da an rubuta shi. Saboda haka wutatattun makiya manzon Allah ne. Billahi la ilaha, ba makiya manzon Allah tatattu da aka ya kai ku. Muna da dalilai da dama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaqa nasir al-hakim al-haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa azim. A yan uwa, mu mun gina karatun mu ne akan fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. A haka muke tafi.
Duk ɗan iskan da ya fito ya taba mutuncin shehinanmu, mu ma mun san shehinsa, mun san ubansa, mun san uwarsa. Wallahi tallahi sai mu ma mun dankale masa hanci. Billahi la ilaha illa huwa. Shehinanmu, iyayenmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya jaddada musu rahama. Su sun ɗauki wala in sabartum fa huwa khairul lisabirina. To Allah ya saka musu, wannan shine matsayin su. Mu matsayin mu a innan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal lamfa bil lamfi wal luzuna bil luzni was sunna bis sinni wa juruha kisa. Wannan shi mu shine matsayin mu. In ka cire mana ido, za mu cire idonka. In ka cire mana hanci, za mu cire naka. In ka cire mana haƙuri, za mu cire naka. In ka cire mana kunne, za mu cire maka. Allah ne ya faɗa, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Iya abin da ni ba zan yi maka ba, ba zan yi maka sharri da kage ba, kamar yadda ku kuke yi, kamar yadda ku kuke yi. Amma na idan ka taba mutuncin shehi na, na san sheyinka, na san Abubakar Gumi, na san Sama'ila Idris, na san Jafaru, na san tarkacenku, na san Albani, na san Bin Baz, na san Ibnu Abdul Wahab, na san Ibnu Al-Qayyim, na san Ibnu Kasir, uwa uba Allahnku, annabinku, na san ɗan Taimiyya. Zan ciccibo in gwara kansu kuma ba yadda ka iya. Billahi dan a ilmance za mu fito da magana. Kamar yadda dazo kake cewa ai babu wani magana cewa ilimin shari'a ne kadai, ba ilimin hakika. Na kawo maka a ilmance a cikin gidanka. To irin wannan gwaran shine za mu yi maka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.